Matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara mayar da zazzafan martani tare da biya karatu ga Sheikh Sani Isa Kano akan maganganun da ya fito yi na kakkausan magana da ya yi zuwa ga Profesa Ibrahim Ahmad Maƙari da kuma daktan malamin addinin Musulunci, wanda ya yi bayani cewa Profesa Ibrahim Ahmad Maƙari ya ɗauke shi ya kai shi wajen Sheikh Sharif Ibrahim Sale. A lokacin bai taɓa ganin Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba, wanda da Profesa Ibrahim Maƙari ya gan shi gaban Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ya gan shi suka ya ga yacce Sheikh Sharif Ibrahim Sale yake, Al-Husaini yake, sai ya ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana da wannan malami ya yi ta ja ana ta abubuwa a social media. Malaman Izala Wahabiyya sun fito suna ta mayar da martani, suna ta cewa abin da wannan malamin ya faɗa bai dace ba, wanda Sheikh Sani Isa Kano shi ma ya fito ya mai da zazzafan martani, har ya bayyana wa duniya cewa shi ba Profesa Maƙarin abin da aka yi a gabansa aka yi, amma ya yi shiru bai ce komai ba. Ya kamata Profesa ya fito ya yi bayani, ya yi wa mutane bayani kan me zai yi shiru ya ga an yi abu ba daidai ba. Ko dai wahami a lokacin da wannan bawan Allah malamin dakta yake wannan maganar, wahami ya samu Profesa Maƙari shi sa ya shiru. In kuma ba wahami ne ya same shi ba, to Profesa fa ba masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Maganganu dai makamantan haka dai Sheikh Sani Isa Kano ya yi su, wanda Allah ya yarda za mu sa muku bayanan Sheikh Sani Isa Kano, sannan kuma a ji martanin da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Abdulmalik, zai mayar masa, inda ya kawo masa hujja tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har daga ma bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce take nuna cewa wannan bayanai da wannan dakta ya suna yana kan daidai. Karatu ne bai ishi Sheikh Sani Isa Kano ba da shi da ire-irensu, su sa suka zo suka fito suna ɓaɓatu. In Allah ya yarda dai yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abdulmalik da aji martanin da mai.
Ta na ƙwarai suke jin Annabi haka, babu yadda za a zo a kwatanta zama gaban Sheikh Sharif Saleh da irin zama gaban Annabi. Wannan ko shakka babu kwaba ce ta ƙarshe, kwaba ce irin wata dole wannan mutumin ana buƙatar sa ya fito ya janye wannan magana. Bayan ya fito ya janye, Makari shi ma ya fito ya tuba, dan dole Professor Makari sai ya fito ya tuba. Me yasa zai tuba? Saboda an yi a gabansa ya yi dariya ma ya nuna kamar ba wani matsala ba ne ba. Dole Sheikh Makari, dole Professor Makari ya fito sai ya bayani filla filla yadda za a gane, yadda za a fahimci abin da yayi ba yadda yayi ba, wahami ya samu, ya samu matsala ne lokacin ya ruɗe shi ma. Saboda haka shi yasa bai samu dama ya yi martani dangane da abin da wancan ya ba. Dan dole ya yadda da wannan, dole Professor Makari yadda wallahi ya ruɗe, ya yadda lokacin da aka faɗa ya samu ruɗin ƙwaƙwalwa, bai gane me ake nufi ba. In ko ya gane me ake nufi, ya gane me aka faɗa, to lallai Makari shi ma bai san girman Annabi ba, ko da ya fito ya yi rantsuwa ko
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barkamu da wannan lokaci, yan uwana masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan mun ji maganganun da wannan mutumin ya faɗi. Alal haƙiƙa yan uwa, daga jin zantukan da wannan ya faɗi, kai ka san ba malami ba ne, bai ma da halaka da ilimi. Kai ka ɗauka malami ne wanda ya so ya warware wannan mas'alan cikin ilimi da natsuwa, amma kana ji yanda yake ta tada jijiyan wuya malam, alhalin har ya gama maganganunsa bai kafa dalili da wani aya ba, ko kuma ya kafa dalili da wani hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma ya ɗauko zancen wani magabaci daga cikin malaman musulunci ya kafa dalili da shi, babu. Sai ce wai dole ne a fito a janye. A janye me? Abin da fa wannan malamin nan ya ce shine menene? Bai taɓa ganin Sharif Saleh Ibrahim Al-Husaini ba radiyallahu anhu. Amma ranan da Prof Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah ya daɗa masa karama, ranan da Prof ya kai shi wajen Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, sai ce wallahi sai ya ji shi kaman yana gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Wai wannan shine maganan da wai bai ba. La.
Da ba a kamanta wani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba. Akwai hadisi a cikin Bukhari, hadisi dai a cikin Bukhari, wanda menene, wata rana Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, in ban manta ba, kaman bayan sun gama sallar la'asar, sai suka fito da shi da Sayyidina Ali, sai ya tarar da Imamu Hassan yana wasa. Sai Sayyidina Abubakar ya ɗauki Imamu Hassan, Imamu Hassan ɗan Sayyidina Ali kenan. Da ya ɗaga wannan Imamu Hassan, sai yake cewa wannan ɗan ba da babansa yake kama ba, yana kama ne da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe kenan da ba a kamanta wani ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda menene, duk duniya babu wani aminin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam irin Sayyidina Abubakar. Amma ya ɗaga Imamu Hassan ya ce wannan yana kama da kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga Ja'far ma, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kalle sa ya ce kamanka na kama da kamana, ɗabi'unka suna kama da nawa. Da ba a yi, Annabi zai yi. Duka fa hadisai ne wanda sun inganta daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka ga mutum wai yana nuna cewa shi malami ne, amma bai fahimci komai ba. Inda karatu ya yi daban, inda su kuma suka yi daban. Kuma sa'an nan wanda fa shi wannan ɗin ya ce ya je gunsa da shi da Prof, sai ya ji shi kamar yana gaban Annabi ne fa, ba jikan Annabi ne, jikan Annabi ne fa, sharifi ne, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya ba mai nasaba irin nasu sai wanda ya kasance shi ma sharifi ne. Duk duniya ko daga wani irin tsatso ka fito, wallahi ba kai su tsarki da asali ba, sai idan kai ma sharifi ne, jinin gidan ne. Amma malam aka kuma shi ma Prof ɗin sharifi ne fa, amma saboda mutanen nan ba su jin kunyan Allah, sai su faɗa abin da suka ga dama, saboda ba malaman su ba ne suka faɗi. Allah ya sa mu dace, yan uwa. Wassalamu alaikum.
To fa an ji yacca matashin malamin ɗariƙa Sheikh Abdulmalik ya mayarwa da Sheikh Sani Isa Kano martani a kan caccakar da ya wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari da Dakta, wanda ya ce Sheikh da Profesa ya kai shi gaban Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, sai ya ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauransu. An ji dai hujjojin da Malam Abdulmalik ya kawo a wannan magana ta nuna cewa, inda ya nuna cewa wannan ba laifi ba ne, ba daidai ba ne ba. Su sai Sheikh Sani Isa Kano suna ta ɓaɓatu ne da molanka, ba su da aya ko hadisi da za su rushe wannan magana da aka yi, balle su ɗora wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari laifi. Hasali ma maganar nan da ya ta samo asali tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya ce ya kawo furucin da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi akan Hassan, akan Sayyidina Hassan, ya ce Sayyidina Hassan wallahi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Da yacce kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta babban sahabinsa, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce yana kama da shi da sauransu. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya. Shi dai Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shi ma jikan Annabi ne a ta ɓangaren babarsa da ta ɓangaren babansa, ko ta ina jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma malamin addinin Musulunci ne, kuma an ce malamai magada annabawa ne. To Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan daidai, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.